Har yanzu muna kan batun wutar lantarkin, inda a birnin Jos da ke arewa maso tsakiyar Najeriya farashin gawayi na girki ya kusan ruɓanyawa a 'yan makonnin nan, yayin da mutane suka koma amfani da shi saboda tsadar gas na girki da kuma rashin wutar lantarki. Wannan ya haifar da damuwa daga masu fafutukar kare muhalli da kuma masana kiwon lafiya. Ilyasu Kasimu na ɗauke da rahoton.
Kasuwar su Alhaji Musa Jet tana ɗaya daga cikin manyan kasuwannin gawayi a Jos. Kuma cikin kwanakin nan cinikin gawayi sai hamdala.
Eh, abin da ya haifar da haka kaga da
Kuma cikin kwanakin nan cinikin gawayi sai hamdala.
Eh, abin da ya haifar da haka kaga da tsadar kalanzir, da tsadar gas, da kuma rashin wutar lantarki. Kaga shi abin da yasa ake ƙara siyan wannan, kaga na ɗaya talaka kai ɗan abin da zaka ci ba za ka ce za ka cire 1,000 da wani abu a zuba ma gas ba, za ka zo ko da ɗan 200 ka zo za mu zuba ma zai ishe ka girki. Eh.
Cikin wannan shekara kaɗai babban layin wutar lantarki ta Najeriya ta lalace aƙalla sau 10. Abin da ya jefa arewacin ƙasar ciki har da jihar ta Plateau cikin matsanancin duhu har na sama da kwanaki 10. Sana'o'i da masana'antu suka koma amfani da man fetur ko man gas. Magidanta suka koma amfani da iskar gas ga masu hali da dama kuma suka koma ga gawayi wajen samun makamashi musamman na girki.
Gawayi gaskiya yana da mahimmanci kamar gas ne, domin ko da kana da abinci in baka da abin dafa abinci ba ka ci abincin danye ba. Shi yasa mukan zuwa nan ainihin dambulan gawayin mu zo mu sara. A farashin shi gaskiya ya haura fiye da kima. Mu kwastomomi ma idan muka saya buhu ga kuɗin leda, idan muka daura yadda za mu ma mu dan samu dan sisin kwabo, kwastomomi suna mana kuka. Muka ce to gonzo mu zo ya fi da mu zauna haka. Gaskiya kuɗin gawaye ya wuce, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk da dai kasuwa ta buɗe wa masu sana'ar gawayin, ƙwararrun kiwon lafiya sun yi tsokaci game da tasirin ƙona gawayi ga kiwon lafiyar.
Hanyar da shi gawayin ko kuma ƙura hayaƙi-hayaƙin gawayin ke dasuwa a huhu ya samu wurin zama shi na kiran shi anthracosis. Kuma da dama likitoci sun je binciken mutanen da suka tagayyara suka samu matsalar numfashi bayan sun mutu, kuma an ayyana ma tun kafin su mutu cewa suna da emphysema, wa ma'ana huhu baya iya budawa. Wani lokacin an je aka yi binciken gawa bayan mutum ya mutu sai a ga cewa wannan baki-bakin kukuniyan amfani da gawayin ya dasu a huhunsu, ya bata musu huhu, huhun ya yi tauri baya budawa da laushi.
Su ma ƙwararru a ɓangaren muhalli sun yi batu game da tasirin amfani da gawayi ga gandun daji da ma muhallin baki ɗaya.
Na farko, shi wannan gawayi da ake yi, kasan dole sai an yanka itace sannan a ƙona shi sai zama gawayi. To shi wannan yanke itatuwan yana da babban illa ga environment. Kaman alal misali, inda muke ta magana cewa canjin yanayi, za ga kullum garin na zafi sosai don ba itatuwa, musamman arewacin Najeriya mu ne muke shan wannan wahalan sosai. Kullum sai garin yana zafi, temperature na kaiwa 30 degrees kusan 40 degrees, wanda kuma yana da illa ga al'umma gaba ɗaya, lafiyar mutane.
Daga Jos a Najeriya, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.